Bismillahirrahmanirrahim. Namiji ƙudan zuma, babi na shida. Wannan dalilin ne ya sa dangin Malam Aminu suke da mugun yawa na ban mamaki, don sun tara zuri'a mai yawan gaske. A yanzu haka maganar da nake maku, mutum uku ne kacal suka rage a cikin wannan zuri'a: Hafsu, Gambo da kuma Malam Abdulwahab, wanda yake zaune a nan Jibiya, yayin da Hafsu Gambo su suna can Gurbin da tasu zuri'ar. Mafarin zuwan babana Kano an kawo shi karatu ne, wanda shi ne asalin zaman shi a nan ɗin. Da farko a unguwar Fagge ya fara zama, har ya auri mahaifiyata wato Hajiya Sadiya, wacce mahaifinta ne ya kai su Makka dukka 'ya'yansa maza da mata, babu wanda bai kai Makka ya mallaka wa gida ba, kasancewarsa babban attajiri a wancan lokacin. Kasancewar Malam Aminu haya ce ya kama a Fagen, sai Hajiyarsu Sadiya ta ba ta shawarar kawai su dawo gidanta da zama. Wannan shi ne asalin dawowarmu unguwar Yakasai, kuma duk a nan aka haife mu, banda mace ɗaya wato Nana Khadija. Mu 12 Hajiya ta haifa, wanda wani irin zama ne ta yi da Alhajinmu na tsantsar kawaici da haƙuri. Kasancewar Malam Aminu mafaɗaci ne na gasken gaske. Hakan ne ya sa wasu daga cikin yayyena sukan shaida irin wahalar da Hajiyarmu ta sha da mahaifinmu. Sai dai kuma mahaifinmu yana da wani rauni, shi ne na tsantsar son mu da Allah ya ɗora masa. Ko kallon banza babu wanda ya isa ya yi mana, babu kamar ni Suhana. Allah ya ɗora wa Alhaji tsantsar ƙaunata, ba ya son ganin ko da fushina ne, bare kuma a kai ga hawayena. Hakan ya sa sun sha samun matsala da Hajiya a kaina. Wannan shi ne asalin rashin jituwana da Yaya Abdulmalik, wanda ya kasance ɗa na uku ga mahaifinmu. Kamar yadda na faɗa da farko, mu 12 cif Hajiya Sadiya ta haifo. A cikin babbar yayarmu sunanta Aisha, wacce sam ni ban san ta ba, kuma shi ne sunan da aka maida min bayan an haife ni. Daga kanta sai da Hajiya ta haifi Abubakar, Umar, Usman da Ali, sannan Yaya Abdulmalik, sai 'yan biyu Anty Khadija da Zainab, sai Gambonsu wacce ta ci sunan Hajiya Hafsu. Hakan ya sa 'yan gidanmu suke kiranta da Gambo, saboda ƙarawa ƙanwar kakanmu. Sai aka haifi Ibrahim da Fatima, wacce ta kasance sunan mahaifiyar Hajiya, wato Anty Dina, wacce kuma ana goyonta ne yayarmu wato wacce na ci sunanta Aisha ta rasu. Lokacin bai fi saura 'yan kwanaki a yi bikinta ba. Shekara 2 ko 3 ne tsakanina da Anty Dina. Ba shekara ɗai-ɗai ne har guda 7 kafin a haifo ni a wannan duniyar. A cikin banɗakin gidanmu, wanda Hajiya ta tabbatar min ba ta taɓa haihuwar sadaka irin tawa ba, domin ji ta kawai tana jin bayan gida ta shiga toilet. Sai dai kuma labarin ya sauya. Ashe ni Aishatul Suhana ni ce zan duro doron duniya a cikin bayan gida. Hajiya ta ce ba ta taɓa fitinannen goyo irin nawa ba. Ga ni 'yar ficiciyar gaske sai fitinar tsiya. Ga shi kuma duk abin da na ce zan yi ko za a kashe ni sai na aikata. Ga Hajiya da Alhaji ba sa ƙaunar a taɓa ni. Wannan ne ya sa kaf 'yan uwana suka tsane ni banda Adda Dina da Allah ya sa mata tsananin ƙaunata, kuma ba ta ganin laifina ko kaɗan, duk kuwa da cewa na fi takura mata fiye da kowa a cikin gidan. Bari dai mu bi labarin daki-daki yadda za ku fahimci inda muka dosa. Alhaji Aminu ɗan kasuwa ne mai sai da kayan masarufi da na aune-aune. Yana da kusan shaguna guda uku na kanshi a cikin Singa, sannan yana da kamfanin da ake sarrafa masa shinkafa. Hakan ne ya sa muke rayuwa cikin sukuni. Babu abin da muka nema muka rasa na jin daɗin rayuwa, har ma da irin mutanen da suke raɓar mu, wato irin abokan su yayyenmu su Yaya Ali. Suna da yawan abokai wanda yawancin rayuwarsu duk a cikin gidanmu suke yin ta. Domin haka ne ma Alhaji ya samo wa Hajiya masu taya ta aiki har mutum uku, saboda ana dafa abincin da ya fi ƙarfinta, saboda yawan jama'ar da ke shige da fice a gidan. Sannan kuma aka yi sa'a daga Hajiya har Alhaji mutane ne masu hannun kyauta, ba su da rowa ko kaɗan. Ba ni da wayo sanda aka yi bikin su Anty Zee, wanda a yanzu haka suna da yara, ita Zee yaranta biyu, yayin da Anty Khadija ke da guda uku, domin haihuwarta ta farko 'yan biyu ta haifa. Haka nan tserensu kwanaki 3 ne kacal wajen haihuwar farin. Sai dai a ta biyun Anty Zee ta riga Anty Khadija da kusan shekara 2, kasancewar kwanuka ta yi. To masu karatu, ku biyo ni cikin gidanmu domin ganin irin yadda na gudanar da rayuwata tare da antina wato Dina. Hajiya, don Allah ki bar abincin nan kawai ki bani 500 na sai biskit da lemu.
Babu musu Hajiya ta kama hannun zaninta ta kwanto kafin ta miƙo min. Anty Dina ta yi saurin karɓewa tana harara na ta ce, "Wallahi Hajiya ki daina ba wa Suhana kuɗi. Yaran mutane take tarawa ta yi ta rankwashi ko gabzawa mutum mari, tana ba shi 5 ko 10." Baki Hajiya ta kama ta ce, "Haka ne mamana?" Hajiya ta tambaya tana kallo na. Na yi kicin-kicin da rai ina hararar Anty Dina, kafin na taƙarƙare na saki uban ihun da duka hankalin 'yan wajen ya dawo kaina. Ashe dodona yana nan baƙin mugu maci zalina, wato Yaya Ali. Duk bala'ina ina masifar tsoronsa. Shi ne Hajiya ta saka wa duka ba ha'inci. Lallai duk ranar da Yaya Ali ya damƙe ni sai na yi jinya, saboda ba na son duka ko kaɗan. Ina can ina masifar ɗaga murya da hayaniya wa Anty Dina saboda ta hana Hajiya ta bani kuɗi. Sai ji ne Hajiya ta finciko ni tana faɗin, "Kada ka sake ka taɓa ta, so kake ka ja min asarar 'yan kuɗaɗe ba tare da na shirya wa hakan ba." Ni sai lokacin ma na kula da shi. Hakan ne ya sa na masifar maraice fuska ina hawaye saboda takaici. Duk da cewa Yaya Ali ya yi mugun jin haushin abin da Hajiya ta yi na hana shi falla wa Suhana mari, amma sai da ya tambayi abin da yake faruwa. Babu musu Suhana ta kwashe yadda aka yi ta faɗa masa. Wannan dalilin ne ya sa yake ƙaunar Suhana, saboda ko za a kashe ta ba ta ƙarya. Sai da ya talle wa Dina ƙeya kafin ya ciro sababbin 'yan 50 na 500 ya ba wa Suhana. Ya ce, "Maza wuce ki tafi, kuma wallahi kika sake na fito na same ki a waje sai na tattaka ki." Duk da cewa raina bai so fita ba tare da na karɓi na wajen Hajiya ba, ina nufin kuɗin, haka nan na fice ina yi wa Anty Dina hararar gefe tare da tsatstsare ta da idanuwa. Ina fita kuwa na yi karo da Marwa ɗiyar Malam Sambo. Dama da safe ta sa yayanta ya mare ni a kan kawai ta yi kwanukan taɓo. Na rusa. Tana ganina ta juya za ta koma gida da gudu na yi saurin sa mata ƙafa na maka ta da ƙasa sannan na murje mata baki da takalmin ƙafata. Ta saki wani irin kuka kafin ki ce me na ɓace kamar walƙiya, don Allah ya yi ni da ɗan karen gudu. Haka da na isa bakin makaranta na ci karo da Balaraba, 'yar kusa da ajinmu ce. Ita ma taƙarƙarewa na yi na ɗirma mata dundu a gadon baya. Ashe shegiyar ta ci ya yi mata karo sai ga shi ta kama yin uban amai. Da sauri na shige cikin makaranta saboda hango Malam Yahaya, wato duka ba ha'inci. Don mugu ne na gaske, don ma har makarantar Alhaji ya zo ya ce kar Malam Yahaya ya sake ƙara duka na. Wannan kenan. A aji babu malamin da bai san da zaman Aisha Aminu ba. Akwai ƙoƙari akwai fitina. Wasu sukan lallaɓa ni, wasu kuwa su min mugun duka, wanda kuma hakan ba ya hana ni abin da na yi niyya. Sannan ba na fasa dukan duk ɗan wanda tsautsayi ya sa ya shiga hanyana. Hakan ne ya sa kodayaushe Hajiya cikin ganin 'yan kai ƙara take, wuni take ba da haƙuri. Ina ta zuba ido na ga Malam Yahaya don na yi tunanin Balaraba za ta faɗa masa abin da na yi mata, sai dai har aka tashi ban ga alamunsa ba. Ranar ma ko ajin namu bai shiga ba, duk da cewa zai karɓi hadda, da yake mu duk sanda aka yi mana ƙari, ana yi ne yadda ko ƙwaƙwalwar dusa ne da kai za ka ɗauka, sai kuma a ce ka je gida gobe ka zo da hadda. Na gode wa Allah da irin baiwar da ya yi min, ta yadda in dai aka biya min karatu duk wahalar shi, muddin za a tasa min sau biyu ya zauna kenan a kaina har abada. Bayan mun tashi na hango Balaraba ita da wata ƙawarta suna tafiya. Haka kawai na tsargi kaina na ƙwalla mata kira. Ai fa tana jin muryana jikinta ya hau tsuma, ta ƙaraso kusa da ni. Harara na galla mata na ce, "Shi ne kika je kika haɗa ni da Malam Yahaya ko?" Ƙirji ta dafe ta ce, "La wallahi babu abin da na faɗa masa ko. Bari ma ya gan ni ma ban yi ba, don kar ya tambaye ni." Kwafa na yi tare da ƙara mata hararar da ya fi na farko na ce, "Allah ya cece ki yarinya, da yau sai na saka ki aman mage." Daga haka ban ƙara bi ta kanta ba, hankalina ya kwanta, tunda ba ta haɗa ni da Malam Zalimu ba. Salamu alaikum Hajiya, ina abinci na? Wallahi yunwa nake ji. Ji min yarinya, ina kuɗin da Ali ya baki kika ce za ki sai wani abun a hanya? Lallai wallahi ba zan iya kashe wannan sababbin kuɗaɗen ba, don haka zan haɗa. Maganar ya katse sakamakon ido huɗu da muka yi da Abdulsamad. Na kwasa da gudu na zube a gabansa tare da riƙo hannayensa duka biyun. Na ce, "La yayana, yaushe ka dawo? Shi ne ko ka kira ni a wayar Hajiya?" Hannun nawa ya kai bakinsa ya sumbata ya ce, "Haba tawan, idan na ce zan faɗa miki ai ba za ki yi ɗokin dawowa na ba ko?" Ya faɗa yana ɗage min gira. Haɗa rai na ce, "Shi kenan, babu ruwana da kai, tun da haka ka ce."
Na faɗa tare da tashi zan bar wajen. Ya yi saurin riƙo hannuna ya ce, "Haba Tawan, kar ki yi min haka mana. Ina ta murna zan zo na ga tauraruwata kuma sai ta yi fushi. Ai sai ki sa zuciyata ta buga." Murmushi na koma na zauna tare da janyo kwanon gaban shi na buɗe. Ido huɗu muka yi da mutumina wato farfesun kayan ciki. Sai da na haɗiyi yawu don ina masifar son kayan ciki. Ɗaya kwanon na buɗe lafiyayyen tuwon shinkafa ne, wanda ko ba a faɗa min ba na san miyar ɗanyar kuɓewa ne ko zogale, don su ne miyar da Hajiya da Alhaji suka fi so. Zama na gyara a gabansa da nufin mu ci abincin tare. Hajiya ta buga min tsawar da ya gigita ni. Na miƙe a zabure ta ce, "Wai don Allah Sahana, mai yasa ba ki da hankali ne, ba za ki jira na zubo miki naki ba, za ki wani zo ki jagwalgwala masa abincin, kuma na san ba tuwon za ki ci ba, naman za ki tsince ki tashi don ba cin tuwo kike ba." Wani irin fitinannen ihu na zunduma tare da kwanciya a ƙasan kafet ɗin falon, ina birgima. Da wani irin mugun mamaki yake kallo na kafin ya kamo tattausan hannuna, ya jawo ni gefensa ya kwantar da kaina gefen kafaɗar shi yana faɗin, "Haba Tawan, don Allah dama har yanzu ba ki daina wannan shirmen ba? Shekarar ki 11 fa kina aji 6 a firamare. Ga ki haziƙa haddar izu 30 gare ki shine kike irin wannan kamar wata ƙaramar yarinya." Harara na galla masa na miƙe zan bar wajen. Ya yi saurin riƙo hannuna ya ce, "Ina za ki zo mu ci abincin mana." Baki na tura na ce, "Na fasa ci, kuma idan Alhaji ya dawo sai na faɗa masa, na ce ba a bani abinci a gidan nan ba." Hajiya ta fusata da jin abin da na ce, ta ce, "Don ubanki idan ya dawo kar ki fasa faɗa masa, shi kuma idan kin faɗa masa kar ya bar ni da rai." Hajiya ta riƙa faɗa sosai yayin da Abdulsamad ya yi ta ba ta haƙuri. Ya ce ta riƙa haƙuri da ni ƙuruciya ce, ita kuma ta ce babu wani ƙuruciya ai iskanci ne. Bayan Hajiya ta gama sababinta ta bar wajen, sai ya kama rarrashi na na yi bala'in haɗa rai. Babu yadda bai yi da ni na ci abincin ba na ce na ƙoshi, don dole ya haƙura ya ci abincinsa shi kaɗai. Abdulsamad shi ma ɗaya ne daga cikin yaran da ke shiga gidanmu. Aboki ne ga Yaya Usman ɗan Hajiya na huɗu. Haka nan ɗa ne ga maƙocinmu Malam Ibrahim, wanda ya kasance malamin makaranta a jami'ar BUK. Shi kaɗai ne ɗan da ya rage musu a rayuwa, amma kafin shi Alhaji Ibrahim yana da yara huɗu wanda Allah ya yi wa rasuwa sakamakon gobara tare da mahaifiyarsu. Shi ne ya auro mahaifiyar Abdulsamad, Hajiya Aina'u, mace mai tsananin kirki da haƙurin gaske, don zan iya cewa ma ta fi Hajiyata haƙurin. Sannan aminai ne su na ƙud da ƙud, ba ka taɓa jin kansu. Ana gaisuwar mutunci da girmamawa tsakanin Alhaji Aminu da Alhaji Ibrahim, amma sanadin abotar Yaya Usman da Abdulsamad, alaƙarsu ta soma ƙarfi, har suka yi wata irin shaƙuwa, har ya kasance idan ɗaya zai aiwatar da wani abu sai ya nemi shawarar ɗan uwansa. Abotar Yaya Usman da Abdulsamad ya samo asali ne tun daga noziri. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na.